Amma mu al'umman manzon Allah aka ce wa shuruti tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu Allah ya'uda ila zambi fi ma baqiya alaihi min umrihi. Cewa shuruɗin tuba su ne mutum yayi da ya sani, ya tuba cewa ba zai koma zuwa ga aikata wannan zunubi ba cikin abin da ya rage na daga rayuwarsa. In Allah ya rubuta mishi rayuwa shekara 40 zai yi, to lokacin da ya tuna sauran shekarun, to ya riƙe Allah, istighfari, astaghfirullah, Allah mi tuubi, suddanam asiri, Jawmiraawo, astaghfirullah, Allah mi tuubi, suddanam asiri, mi meetata, Allah na tuba, ba zan ƙara ba, Allah ka rufa mini asiri. Shine fasaran shi. Allah ka rufa mini asiri, kada kowa ya gani, tunda Ubangiji ka gani, kai ne mai wuta, kai ne mai aljanna. Allah na roƙe ka, ka yafe mini. Allah kar ka yi revoking case ɗin, kar ka dawo da shi ranar lahira a tara ni a farfajiyan kiyama, ana nan tumbur, kowa tsirara. Allah ka ce ga abun da na yi, a nuna hotona, a nuna hoton inda na yi. Allah ka rufa min asiri, ka delete all, ka sa mala'ikun da suka rubuta nan kada a zo da shi farfajiyar kiyama. Sai idan kai istighfari, kai istighfari, Allah ya ce to tunda o toriyam, tunda ya roƙe ni, mi yafini mo, na yafe shi, tunda tsakanina da ni da shi ne, na yafe shi.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.
Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba, suka yi aikata aiki, aiki na gari, kuma suka riƙe ka'in bina'in, suka karanta Alƙur'ani, karanta hadisi, zuwa makaranta, sallar azahar kan lokaci, sallar la'asar kan lokaci, sallar magariba kan lokaci, sallar isha'i kan lokaci, sallar magariba, asubahi kan lokaci. Kafin a yi sallar azahar a yi raka'a biyu, bayan an yi sallar azahar kuma a sake yin raka'a biyu, kafin sallar la'asar a yi raka'a biyu, bayan an yi sallar la'asar a ci gaba da istighfari da hailala da tahmida, bayan kafin sallar magariba a yi raka'a biyu, bayan sallar magariba kuma in an yi sallar magariba a sake yin raka'a biyu, kafin sallar isha'i a raka'a biyu ko raka'a huɗu, bayan an yi sallar isha'i kuma a ƙara shafa'i da wutiri. Idan za a yi ibada cikin dare, a yi shafa'i a bar wutiri. Idan an yi ƙiyamun laili raka'a 13 ko 11, a cika da wato ya zama 11, sai a yi wutirin. Kafin sallan asubahi a yi raka'atan alfajiri, a yi raka'a huɗu ko raka'a biyu. Bayan an yi sallan asubahi a yi kuma wato a yi ta istighfari da hailala har rana ya fito, a baki ladan umra. Bayan an yi wato rana ya fito, sai ki doka walaha, walaha raka'a takwas ko raka'a shida ko raka'a huɗu ko raka'a biyu. Bayan an yi wannan sai mutum ya tafi kasuwa. Idan aiki ne, a ci gaba da aikin gida. Idan shara ne, a ci gaba da shara. Idan wani ayyuka ne, lokacin walaha dot ya yi, kin seti da agogo ko kin yi seti da wayanki, ko Tecno ko abun nan, ko Tecno ko Samsung ko iPhone ko dai waya ko wani iri, ko abun nan Nokia, kin seti ya baki alarm cewa lokaci kaza lokacin ibadanki yayi. Al'umman manzon Allah, in kika shiga wuta ke kika ga dama, saboda rahama yana nan tare. Akwai sayyidul istighfari. In kin zauna a wuri, in dai baki zagi mutane ba, baki gulman mutane ba, dan kallo da kika yi, dan abun da kika ji, in kika yi kafaratul wato majalis, in kika karanta, Allah sai kankare miki zunubanki, sai ki tashi salon alon babu zunubi. Kin zubar wa mutane a wurin, wanda suka yi gulman su ne da gulman su, ke ba ruwanki. Ina fata an gane. Al'umman manzon Allah, rahama ya yi yawa cikinmu. Saboda haka yanzu gashi nan sai suka ce to wa takunu min ba'dihi qauman salihin, sai mu dawo mutane na gari bayan mun kashe Annabi Yusuf ko kuma mun ɗauke shi, mun kau da shi daga fiskan babanmu.